Wanda ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, malam, menene hukuncin wanda ya je wajen malamin duba? Sannan menene bambancin boka da ɗan duba, da ko bambanci tsakanin mai duba da mai menene wannan? Da mai saka jinnin ko me? To a taƙaice dai duk waɗannan abun fa shiririta ne. Ka riƙe Hisnul Muslim, ka riƙe addu'o'i na Alƙur'ani da addu'o'i na hadisi, ka riƙe sababi, ka sha magani, ka kuma yi addu'a, ka yi aiki, ka sha magani. Duk wanda ga yana zuwa zan boka, ɗanci ma zaune ne. Da yawa 'yan Hizba, ko a wannan satin an kamo boka, ya yi decoration a ɗakin. Can an sa wani ƙoƙo, can an sa wani tulu, can an aje wani ƙwarya, can an aje wani kaza. Kai dai in dai jahili ne, baka da tauhidi, ka shiga ɗakin nan sai ya tsorata ka, ya karɓi wani abu a hannunka. Duk kayan ƙarya ne. Da 'yan Hizba suka danƙo shi, aka zo aka aje shi, sai ce da Allah ya masa haƙuri, wallahi abinci yake ci. Waɗannan kayan duk na me? Ya ce wallahi duk na barazana ne. Saboda fahimci mutane in suka ga irin waɗannan kayan firgicewa suke. Ta ce, "Oh, inna lillahi raji'un. Kai ka gona ba ɗakinsa ya bani tsoro fa." Saboda ba ka da tauhidi shi sa ka ji tsoro. Muka ce kai ɗan ina ne? Ya faɗi inda yake. Muka ce to ga kuɗin mota, mu zaka kama hanyar garin ku. In muka sake jin ka shigo Kano muka danƙe ka, sai mun kai ka gaban alƙali. Shikenan, magana ta wuce. Ya bar mana kayan. Kayan suna nan yanzu a hannu. So ya kamata mu rufe wannan babin, mu tashi mu yi addu'a, mu tashi mu nemi magani wanda shari'a ta amince da shi. Amma za a dubo min me zai faru, waye masoyina, waye maƙiyina, gobe me za ta faru, jibi me za ta faru. Ka bar gobe da jibi a hannun Allah. Ka tashi kawai ka yi plan, kai tsari, kai short term plan, kai medium term plan, kai kuma long term plan. Kawai kai ta aiki. In Allah ya tabbatar shi kenan. In wata kaddara ta zo kuma ka karɓi kaddara, kai imani da Allah. Amma waɗannan bokayen mu ƙyale su, yan shiririta ne, yan damfara ne, yan ci da mazaune ne. Tsayawa mabambance tsakaninsu duk ɓata lokaci ne.